Bismillahirrahmanirrahim. Da sunan Allah mai rahma mai jin ƙai. Rayuwar Muniba, littafi na 28. Littafi na 26. Written and read by Hasnat, Mom Iman and Aiman. Idan wannan ne karonku na farko na zuwa wannan tasha tawa mai albarka, mai suna Hasnat Audio Novels, ku danna subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun zuwan labari da zarar na ɗora. Kada ku gajiya, ku yi min like, sannan dan Allah ku yi sharing. Na gode sosai. Ci gaban labari. Ƙazami kawai, macuci, azzalumi. Ke kuma Allah ya shirye ki, Allah ya sa ki gane gaskiya. Da sauri ta faɗa ɗakinta, ta haɗo kayanta a wata ƙaramar akwati ta fito. Gaban Kamal ta je ta durƙusa, idonta yana zubar da hawaye. In kana ƙaunar Allah, yayi Kamal, ka sawwaƙe min aurenka a kaina, don wallahi ba zan iya ci gaba da zama a gidanka ba. Dama na yi biyayya ne. Wata irin dariya Mubina ta yi, wallahi da na kowa farin ciki idan haka ta faru, saboda cikin sauƙi zan mallaki abin da nake so. Dan dafa kafaɗar Kamal sai ta kashe masa ido, ko ya kace nawa? Haka ne, my bestie. Kallon Muniba ya ce, ki je, na sake ki saki ɗaya, Allah raka taki gona, sha sha sha. Miƙewa ta har ta je bakin ƙofa ta dawo, ina son ka bani shaida. Wata harara ya daka mata, sai kuma ya tashi ya je ya ɗauko ya rubuta ya bata. Tafiya ta fara yi har ta je bakin ƙofa ta dawo, ta kalli Mubina. Hannu ta ɗaga ta nuna ta, ki bi duniya a sannu, ta ce mata, sannan ta fita tana kuka kamar ranta zai fita. Dan har ga Allah tana masifar ƙaunar Mubina, halinta ne ba ta so. Bakin gate ta tarar da gateman a zaune kan benci, ganin tana kuka ne yasa ya ce mata, ranki ya daɗe, lafiya, me ya faru? Ba komai baba, dan buɗe min ƙofar. To ranki ya daɗe, amma dan Allah ki ƙara haƙuri kin ji? To na gode. Tana fita, tafiya ta fara yi a ƙafa, ita kanta bata san inda za ta ba. Jin ta gaji da tafiya yasa ta samu kan wani benci ta zauna a ƙofar wani shago da yake a rufe. Kifa kanta sai tana kuka kamar ranta zai fita. Wata tsaleliyar Benz ce 2020 ta yi fakin a daidai kantin. Fitowa ya daga motan a hankali ya tako har ya zo daidai inda take. Ya daɗe a tsaye akan ta yana kallon ta, hannun shi ya zura a cikin aljihun wandon shi ya zaro hanki. Kanta a ƙasa saboda tun da ya zo ƙamshin turaren shi ya dame ta. Ga tashin zuciya, ganin an miƙo mata hanki ya sa ta karɓa a hankali ta fara goge hawayenta. Sai ta gama gogewa sannan ta fara ɗago kanta a hankali. Idonta ne ya sauka akan fuskar da ba za ta taɓa mantawa da ita ba. Shi ma kallonta yake yi, hawaye ne ya zubo masa, amma sai ya sauri ya goge. Dan waigawa ya gefen shi, sannan a hankali ya motsa bakinsa, tashi mu tafi. Kallon shi ta kuma ƙara yi, sai kuma ta buɗe baki da niyyar magana. Hannun shi ya ɗora akan bakin shi ya ce, don't worry, I know everything about you. Da mamaki ta miƙe ta bi shi, buɗe mata ƙofa yayi ta shiga. Shi ma ya zagaya ya shiga, ya tada motar ya sannan ya juyo ya kalle ta. Ba ni takardar. A hankali ta ɗauko ta bashi. Kallon paper ɗin yayi sosai sannan suka ci gaba da tafiya. Gani sai yayi fakin a ƙofar wani ƙaton store. Shiga yayi, ya ɗan daɗe sai gashi ya fito da kaya niki-niki a hannun shi. Boot ya buɗe, ya saka, ya rufe sannan ya shiga ya ja suka tafi. Bai ƙara ce mata komai ba, ita ma sai ta ji tana jin nauyinsa sosai, kamar an canza mata Faruk ɗinta na da. Wata zuciyar ta ce ta ce, wai wainawa, ƙila ma yayi aure. Wani kishi ta ji, sai kuma ta ji hawaye ya fara wanke mata fuska. A daidai ƙofar wani ƙaton gida yayi fakin, ya buɗe mata ya ce, ki fito kin ji? Ina ne nan? Ta ce, gidana ne. Ni dai ba zan shiga ba. Saboda me? Saboda matarka. Wata irin dariya ya saki sai kuma ya ɗan maze ya ce, okay na ji. Mu je ku gaisa kin ji? Ba da ranta ya so ba aka ta fito gaba ɗaya. Gaba yayi tana bin shi a baya har suka shiga ciki. Kujera ya nuna mata ta zauna sannan ya ce mata, ki ɗan jira kaɗan, yanzu za ta fito kin ji? To. Tana zaune daga ita har shi ba wanda ya ce ƙala. Can daga upstairs ta gano sakkowar mama, a hankali ta ƙaraso ta zauna akan kujera. Sannu da zuwa ‘yata, ashe da rabon zan ƙara ganin ki a rayuwata. Sakkowa Muniba ta yi daga kan kujerar da take ta durƙusa, mama ina yini?
Ina gajiya Muniba, ya gida? Lafiya ƙalau mama. Masha Allah, bari na kawo miki ruwa. La, mama, ki bar shi ma, wallahi bana jin ƙishirwa. Amma na ga kamar idonki ya warke ko? Eh Muniba, Faruk ne ya kai ni aka min aiki a idona, yanzu garau nake ganin komai. Amma na ji daɗi sosai. Wallahi Allah ya ƙara lafiya. Yauwa Muniba, ki yi haƙuri da abin da ya faru da ke. Ƙaddara ce, kuma da haka ƙaddarar ki ta zo. Kin san kowa da irin tasa ƙaddarar, kin ji? Ba komai mama, na gode sosai. Kar ki damu, ina neman alfarma ɗaya a wajen ki. To mama, ina jin ki. Yauwa, so nake ki yi haƙuri ki zauna da mu a nan har Allah ya sa ki kammala iddanki. Faruk zai shigar da wannan mutanen ƙara don ya ƙwato miki haƙƙinki a wajen wannan azzalumin. Kin ji? To mama, na gode sosai, Allah ya saka muku da gidan aljanna. Yanzu mu je na nuna miki ɗakin ki da ko ina na gidan. To mama. Tashi sai suka fara zagaye gidan, ko ina na gidan sai da mama ta nuna mata. A haka har suka hau upstairs. Wani haɗaɗɗen ɗaki ta kai ta, ta ce, "Ga ɗakin ki. Ki shiga ki wanka ki huta, sai ki sako ki ci abinci." To mama, na gode sosai. Kar ki damu Muniba, ai ke ƴata ce. Mama tana fita ba daɗewa ta ji an mata knocking. "Yes," ta ce. A hankali ya buɗe ƙofar ya shigo, bai kalle ta ba ya ce, "Ga wannan kayan naki ne. Ki yi amfani da su, kin ji?" To na gode sosai, Allah ya saka da alkhairi. Ba komai, ya ce, ya fita daga ɗakin. Tashi ce ta buɗe ledojin, kayan cosmetics ne da turarurruka designers. Sai takalma dogaye da riguna, dogayen riguna da agoguna da ƙananan kaya, riga da wando kala-kala. Wani murmushin jin daɗi ta yi, ta kwashi kayan ta saka a wardrobe da sauran 'yan kayan da ta ɗauko a akwatinta. Wanka ta shiga ta yi, tana fitowa ta shirya ta saka turare a jikinta. Wayanta ta ɗauko as usual ta yi dialing number mami, amma still switch off. Wani hawaye ta ji ya zo mata, amma sai ta share, tashi ta sako downstairs. Ƙara gaishe da mama ta yi, sannan ta zauna a ƙasa. Mama ce ta ce, "Haba Muniba, ki zauna mana akan kujera, ni fa mamanki ce, ki daina jin kunya ta, kin ji?" To mama. To bismillah, je ki kicin ki zubo mana abinci mu ci. A plate ɗaya, kin ji? To mama. Kicin ta nufa ta zuba musu abinci, suka zauna suka ci tare, ta ɗauke plate ɗin da drink ɗin ta kai kicin, ta dawo ta zauna akan kujera. Hira suka fara yi kaɗan kaɗan, a haka har mama ta fara yin hamma. Muniba ce ta ce, "Mama, kin fara jin bacci ko?" Eh wallahi, bari na je na kwanta. To ni ma tafiya zan yi na kwanta. Kashe TV ɗin da ke falo ɗin suka yi suka hau upstairs. Ɗakin ta ta shiga ga mama, ɗakin ta shiga na mama yana kusa da ɗakin ta. Tana shiga ta ɗauko wayanta ta yi dialing number Najma. Sun ɗan taɓa hira a nan, ta faɗa mata abin da ya faru da ita. Wata irin hamdala Najma ta ce, "Amma na ji daɗin labarin nan sosai. Dama aini na taɓa ganin su, faɗa miki ne kawai ban yi ba, amma Allah ya saka wa Faruk da alkhairi." Amin Najma, za ki shigo school gobe? Eh, insha Allah. Ok, sai mun haɗu to. Bayan ta idar da sallar asuba, gyara bedroom ɗinta ta yi. Ta sauka ƙasa ta gyara ko'ina, sannan ta dawo ta shiga kicin ta yi musu haɗaɗɗen faten Irish wanda ya ji nama sosai. Zama ta ta tunata, sannan ta koma ta faɗa toilet ta yi wanka. Tana fitowa ta shirya cikin ɗaya daga cikin dogayen rigunan da Faruk ya siyo mata. Tana gama shirya ta ɗauko wayanta da wata jaka ta saka da kuɗin da za ta yi transport. A falo ta tarar da mama, ita ma ta yi wanka ta sauko. Durƙusawa ta yi har ƙasa ta gaishe ta. Bayan sun gama gaisawa mama ta ce, "Muniba, kin wahalar da kanki, kin sha aiki, ai da ma kin bar shi, akwai wata yarinya da take zuwa ta yi mini. Dan Allah ki daina wahalar da kanki, kin ji?" Ba komai mama, ai daga yau ni ce zan dinga aikin gidan nan. Har girki, na ma gama haɗa breakfast yana kan dining. Allah ya miki albarka Muniba. Ke ma ya baki wanda za su taimaka miki. Amin mama, na gode. Zan tafi school. To Muniba, akwai direba yana nan yana jiran ki tun ɗazu ma. Dama Faruku ya faɗa masa. Allah ya ba da sa'a, sai kin dawo. To mama, na gode. Tana fita ta tarar da direban, suka gaisa da shi. Ta shiga, ya ja suka tafi school. 3:30 p.m. Suna zaune ita da Najma suna jiran a yi sallar la'asar za su shiga test. Suna ɗan ƙara tattaunawa akan abubuwan da suka faru. Ƙarar shigowar message ta ji a wayanta, ɗan ɗaukan wayan sai ta duba. Alert ta gani na 1 million naira, sai kuma ga wani message ɗin ya ƙara shigowa wayanta. "Ki yi amfani da wannan ki sai materials ɗin da kika rasa. Faruk." What? Najma? Kin ga Faruk ya yi min transfer na 1 million?
Da gaske? Amma ya kyauta sosai, Allah ya saka masa da alkhairi. Ta masu sauraro na, zan dakata a nan. A littafi na gaba idan Allah ya yarda, zan ɗora muku daga inda na tsaya. Ta har kullum Hasnat, Maman Iman da Aiman. Na gode sosai, sai mun haɗu a littafi na 27.